بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. ‘Yan uwa masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau da izinin Allah Maɗaukakin Sarki za mu yi tsokaci ne game da ɗabi'a ta kunya, abin da ake ce masa alhaya'u a larabce. Alhaya'u ma'ana kunya. Kunya ɗabi'a ce kyakkyawa, hali ne daga cikin kyawawan halaye, hali ne da mutum ke iya yin mu'amala da mutane da shi. Mutum zai iya ganewa, zai bambance gane wane yana jin kunyata, kuma ma zai gane wane nima ina jin kunyar wane alal misali hakan. Saboda hakan nan hali ne daga cikin kyawawan halaye, hali ne wadda abin da yake nufi, wasu maluman suna cewa khaslatun, wani irin wani hali ne wadda yake tabba'athu ala fi'li alkhairi wa tarki ashar, hali ne da ke sa mutum ya aikata alkhairi kuma ya bar sharri hakan. Duba da maganganu na maluma game da haƙuri, game da kunya, za mu iya cewa kunya istish'ar ne bi karamatin nafs. Mutum ya san mutuncin kansa, sanin mutuncin kansa da sanin mutuncin mutane yakan sa shi ya aikata wani abin a gaban mutane ya kuma kame gabaran aikata wani abin a gaban mutane. Sanin mutuncinsa da sanin mutunci na mutane yakan sa shi ya ƙi bayyana wasu abubuwa, ya ƙi aikata wasu abubuwan a gaban mutane hakan. To wannan a tarifi ne a taƙaice na abin da ake ce masa kunya. Wadda bai san mutuncin kansa ba, komai ma zai iya yi. Wadda bai san mutuncin mutane ba, komai ma zai iya yi a gabansu hakan. Daga cikin abubuwa da suke janyo kunya, maluma suna cewa alama ce in ka ga mutum na jin kunyar ka, alama ce ta akwai girmamawa. Na farko ya san mutuncin kansa, na biyu kuma ya san mutuncinka, yana girmama ka ko yana ƙaunar ka ko yana ƙaunar wannan mutumin, domin takan zo a alama ta ƙauna hakan. To wannan a taƙaice shine abin da ake ce masa kunya. Sanin mutuncin nan nasa zai hana shi tayo zage-zage a gabanka, kana nan wane na nan ba zai yi ba. Tayo zai hana mutum bayyana wani ɓangare na jikinsa alal misali da wasu abubuwa hakan nan. To wannan a taƙaice shine abin da ake ce masa alhaya'u, ma'ana wato ainihin kunya hakan nan. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci kunya a cikin Alƙur'ani mai girma, ya kuma tabbatar da shi cewa na farko Allah maɗaukakin sarki ya ambace shi a labarin Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ɗaya daga cikinsu na Musa alaihi salam da ya je shi garin Madiyan, ya tarar da mutane na shayar da dabbobinsu, ya tarar da wasu 'yan mata guda biyu suna tsaye gefe hakan nan, suna ma wato ainihin tattare nasu dabbobin, ba su cakudu da na sauran mutanen ba, ba su kuma cakudu, su 'yan matan ba su cakudu da mazajen nan ba. Fasaqa lahuma, ya karɓi dabbobinsu ya shayar da dabbobinsu. Thumma tawalla ila dhil, sannan ya sami inuwa ya yi zamansa a ƙarƙashin wannan inuwar. Daga bisani ɗaya su ta zo, Allah maɗin saki sai ya siffanta yadda ta zo, ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, tana tafiya akan kunya, ma'ana tana tafiya ga ta da wato kunya hakan. Sai Allah ya iƙrarin wannan siffar ta kunya. Wasu maluma suka ce ta zo tana sa hannunta a fuskarta tana masa magana, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. To wannan kenan.
Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan siffar. Sa'annan wannan hali, wannan ɗabi'a ta kunya, ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al'azra fi khidriha. Mana manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tsananin kunya. Cikin wani hadisin suka siffanta shi shadidal haya, ya kasance mai tsananin jin kunya hakan nan. To wannan yana nuna mana cewa ɗabi'a ta kunya kyakkyawar ɗabi'a ce, ɗabi'a ce da Allah ya tabbatar da ita cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma karantarwa ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya kwaɗaitar da al'umma, ya kwaɗaitar da sahabbansa akan yin roƙo da jin kunya hakan. Cikin hadisi na Abi Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhaya'u min al-iman, ma'ana alhaya min al-iman, alhaya'u shu'ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u shu'batun min al-iman. Ya ce alhaya, kunya, wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori na imani, wani reshe ne daga cikin rassa na imani. Cikin wani hadisi na Imran cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya la ya'ti illa bi khair, kunya bai janyo komai sai dai alkhairi. Kunya hakikatan, ma'ana kunya da ke hana mutum aikata sharri, da ke hana mutum bayyana abin da ba a bayyanawa, to irin wannan kunyar ba ta janyo komai sai dai abin da yake alkhairi hakan nan, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Har ila yau kunyan nan yana daga cikin hali da ɗabi'a ta annabawa na Allah maɗaukakin sarki. Annabi Musa alaihi salam, mutanensa sun kasance sukan yi wanka tsirara kuma tare, ya kasance bai shiga cikinsu, bai yi wato aikata wannan hakan nan, har ma suka wato ainihin tuhume shi da cewa yana da wata cuta da ake ce mata adar, yake ƙoƙarin ɓoyewa hakan nan. To ala kulli alhali ne hatta na annabawa na Allah mai sarki. Cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna mimma adraka nas min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fasna' ma shit. Daga cikin abin da mutane suka riska na daga kalmomi na annabta na annabawa magabata shine idan ba ka da kunya to ka aikata abin da ka ga dama. To wannan duk yana nuna mana cewa kunyan nan ɗabi'a ce, kyakkyawar ɗabi'a, ɗabi'a ce ta mu'minai, ɗabi'a ce ta annabawa na Allah maɗaukakin sarki. Ita wannan kunyar tana da mazahir, mana alamomi da suke nuna kunya. Daga cikinsu mutum ya kamewa gabarin aikata abin da Allah ya haramta a gaban mutane, kamewa gabarin ƙarya. Wani lokaci mutum yakan yi ƙarya, mutum sai ko kunya bai ji ba, yana ƙarya alal misali hakan. Kamewa gabarin bayyana al'aura, musamman abin da ya shafi ma mata hakan nan, hatta ma mazan hakan nan, duk wannan yana daga cikin alamu na cewa mutum yana da kunya hakan. Akwai tafiya ma da ke nuna cewa mutum mace tana da kunya, akwai kuma tafiyar da mace za ta yi kowa zai shaida cewa wannan babu kunya cikinsa hakan. Akwai ɗaukaka murya da yadda mutum zai sarrafa muryarsa, ko namiji ko mace, a gane cewa akwai kunya tattare da shi. Kan nan kuma ana iya gane cewa a'a, babu wato ainihin kunya tattare da wannan mutum. Ala kulli hal, a gurguje, maluma sun kasa kunyan nan kunya zuwa hawa hawa. Akwai kunya wacce take dole mutum ya zama yana da irin wannan kunyar, shine kunyar ya bar aikata abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta, ya zama mai jin kunyar aikata abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta, ya zama mai jin kunyar bayyana sabo, aikata sabo ƙarara a gaban mutane. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin, duk al'ummata suna cikin sauƙi ranar gobe kiyama banda waɗanda suke masu bayyana sabo ƙarara.
Ɗaya daga cikin masu sharhi a wannan hadisin yana cewa inna minal mujaharati iqtiraful ma'asi alanan min ghairi istihya'in minan nas. Ya ce yana daga cikin mujahara mutum ya dinga aikata sabo ƙarara ba tare da jin kunyar mutane ba. To wannan a kunya ce wacce take dole mutum ya zama mai jin kunya wajen aikata sabo ƙarara haka, ya zama wannan irin wannan kunyar wajiba ce. Kada mutum ya ce ai ba ruwana ko oho, zai yi abin da Allah ya haramta a gaban kowa da kowa. Wannan rashin kunya ne, kuma wannan haramun ne mutum ya aikata irin wannan, azabar sama ta musamman ce ranar gobe kiyama. Har ila yau cikin hadisi na ya ala cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi yana wanka bil barazi, ma'ana a sarari, bila izar, ba tare da zani ba, ma'ana yana wanka tsirara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari ya ce inna Allaha azza wa jalla hayyun satirun yuhibbul haya. Allah maɗin sarki hayi mai kunya ne shi, kuma satir ne, mai rufe asiri ne shi. Yuhibbul haya, yana son kunya, yana son jin kunya, yana son ɗabi'a ta jin kunya, yana son mutane su siffantu da wannan siffar. Wasatara, da kuma ma'ana yana son satar. Fa idza ghtasala ahadukum falyastatir. Wannan ya nuna mana wajibi ne mutum ya zama mai jin kunya wajen bayyana al'aura tasa, maza da mata ma baki ɗaya hakan. Akwai kuma kunya wacce take mandubi ce, ana santa, kamar irin kunyar a budurwa, alal misali kunyar mata da take ma'ana wato ainihin al'azara, amarya hakan nan, kunya da take ji da mijinta, wannan ana san sa. Akwai kuma kunya da malama suke cewa makaruhi ne, kamar mutum ya ce yana jin kunyar ɗaukaka muryarsa da kiran sallah, wajen adhan, wajen kiran sallah. Wannan maluma suna cewa ba a san kunya ana ya dage ya ta karkare ya ɗaukaka muryarsa yadda ba zai wato ainihin cutu ba. Hakan nan ma akwai kunya da maluma suke cewa haramun ce ita, wannan ba ma kunya ba ce, amma wasu na sa ta ƙarƙashin kunya. Sai ka ga mutum yana wai ƙin bayyana musuluncin sai ce wai yana jin kunyar a gane cewa shi musulmi ne hakan nan. To wannan bai zama daidai ba. Wannan maluma suka ce irin wannan kunyar haramun ce. Mutumin da ke jin kunyar bayyana musuluncinsa, ko ya ce yana jin kunyar ya yi sallah wani da wani su gan shi hakan nan, ko ya ce yana jin kunya a gan shi shi bai shan hannu da mata a cikin abokanansa, irin wannan kunya a haramun ce mutum a ce yana jin irin wannan wato ainihin kunyar hakan. Hakan nan kuma da mutum ya ƙi tambaya game da addininsa, abin da bai sani ba, kuma abin da dole ne a kansa ya aikata, ya ji kunya ce yana kunyar wannan. Wannan maluma suna cewa kada ya wannan, sai dai in ya samu wani wadda zai ba shi tambayar ya isar masa da tambayar. Har ila yau akwai kunya hatta ta maluma wajen bayyana wasu mas'aloli hakan, kamar yadda zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta masa tambaya game da wato ainihin a wanka na haila, ya bayyana mata, sannan sai ce da ita khudhi firsatan min miskin fatatahhari, ki ɗauki wani ɓangare na almiski tsarki da shi. Sai tana ce manzo yaya zan yi, yana ta nanata mata har sai da Nana Aisha ta ja ta ta bayyana mata yadda za ta yi. A wannan na nuna mana kunya ɗabi'a ce kyakkyawa, kuma wajiba ce a kan musulmi ya zama mai kunya hakan nan a guraren da yake ma'ana abin da yake Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa, ya wajabta masa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure cikinsa Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.